Masu kallonmu da sauraronmu, ina ƙara muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade a yadda muke tattaunawa da shi a cikin kissar Annabi Salih alaihi salatu wa atammu taslim. Daga farko malam ya shiga kissar cikin Suratul A'raf, inda ya fara ambata mana faɗin Allah maɗaukin sarki wa ila Thamud akhahum Saliha. Ya fara wannan bayanan, muka fara tattaunawa akan abin da ya shafi muhimmancin sunan mutumin kirki a lokacin da aka yi mutum haihuwa. Kai tsaye zan mai da abun magana zuwa ga bakon namu Malam Umar Abdullahi Sade ya ƙara kwararo mana wannan kissar kamar yadda ta zo a cikin Suratul A'raf. In ya so da ƙarshe sai mu fitar da fa'idojin da suke cikin wannan sura mai albarka.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kissar ta zo a cikin Suratul A'raf, Ubangiji ta'ala yana cewa wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce Thamud, Allah madaukin sarki ya aiko musu da dan uwansu Salih.
Na'am.
Abin da ya ce musu shine, ya ce musu ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah madaukakin sarki, ba ku da wani abun bauta sai Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa dalilai bayyanannu sun zo muku daga wurin Ubangijinku na wajibcin bauta masa da kuma kaɗaita masa bauta.
Na'am.
Hadhihi naqatullahi lakum aya.
Na'am.
Wannan ai taguwa ce ko raƙuma ce ta Ubangiji wanda Allah maɗaukin sarki ya nuna muku a matsayin dalili da yake nuna dole ne a kaɗaita shi wajen bauta, saboda ku ne kuka nemi a kawo muku dalili.
Na'am.
Fadharuha ta'kul fi ardillah, ku bar wannan raƙumar ta ci a abin nan ƙasar Allah Maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Wala tamassuha bisu'in, kar ku taɓa ta da wani mummunan abu, kar ku cutar da ita.
Allah. Na'am.
Fa ya'khudhukum azabun alim, sai ya zama abin da zai sakamakon taɓa ta da za ku yi shine wani azaba mai raɗaɗi ne zai same ku.
Na'am. Na'am. Wannan duk jawabi ne wanda Annabi Salihu yake mutanen shi.
Wadhkuru, Annabi Salih alaihi salatu wassalam yake wa mutanensa, ya ce musu wadhkuru, sannan kuma ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin, yayin da Ubangiji ta'ala ya sanya ku waɗanda suka biyo baya bayan zuwan mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam, su ne Adawa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya sanya ku khulafa, kuka biyo bayan su.
Na'am.
Wa bawwa'akum fil ard, sannan kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki ya dawo ya halicce ku bayan su, sannan kuma ya tabbatar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku nitsuwa a bayan ƙasa, sannan kuma ya ba ku tabbatuwa a bayan ƙasa, ya shimfiɗa muku abubuwa da dama wanda suke na ni'imomi.
Allahu akbar.
Tattakhiduna min suhuliha qusuran, kun kasance kuna ɗaukan gidaje manya-manya a suhul. Idan an ce suhul shine al-khafif min al-ard, wanda babu tudu, sannan kuma gini a wurinsa bai da wahala. Don haka kuna ɗaukan, kuna yin gine-gine a waɗannan wuraren, ko misali a ce wuri wanda ƙasa ya taru ko sahara, duk zai iya ɗaukan ma'anan wannan.
Na'am. Na'am.
Kuna ɗaukan waɗannan wuraren a matsayin wuri ne da za ku yi gidaje manya-manya. Ana nufin qusur, ana nufin manya-manyan gidaje.
Allahu akbar. Na'am.
Wa tanhituna aljibala buyuta, sannan kuma kuna faffasa, kuna fafe gidaje, duwatsu su zama gidajenku.
Fafi. Allahu akbar.
Dutse duk da girmansa da yanayin taurinsa, amma kuma Ubangiji ta'ala ya muku baiwar kuna fafe shi yanda za ku samu ku zama gida, ya zama gidanku.
Na'am.
Fadhkuru ala Allah, dan haka ku tuna ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki a gare ku mana.
Na'am.
Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yi barna a bayan ƙasa, kar ku zama masu barna kowane lokaci kuna barna a bayan ƙasa.
Allahu akbar. Na'am.
Da ya musu haka kamar ya yi allura ne wa waɗansu mutane daga cikin mutanensa waɗanda suke daman irinsu a kowane lokaci su suna da taurin kai.
Na'am. Na'am.
Sai qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih.
Na'am.
Wai waɗanda suke da girman kai daga cikin mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam sai suka ce wa waɗanda suke da rauni. Ana nufin wasu daga cikin al'umma waɗanda suke manya sai suka gaya wa talakawa, kaman almala a wasu kisoshin.
Almalau. Na'am.
Almala da ake nufi anan su ne manya-manya ko wujaha ko sadat, sadatul qaum, wanda su da'iman su suna ganin cewa ya kamata komai za a samu na yawa, komai za a samu na ci gaba gaba ɗaya ya kamata ya zama daga wurinsu ne, kamar irin manyan mutane.
Na'am. Na'am. Elders dai. Sai da su. Na'am.
Sai suka ce wa na masu raunin na ƙasa, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, wai kamar izgili ne, tambaya suke musu, tambaya ne amma kuma ta izgili.
Subhanallah.
Shin kun san cewa wannan, kuna da tabbaci Cewa Annabi Salih ɗin nan daga wurin ubangijinsa aka aiko shi.
Na'am.
Qalu, su mutane kamar sun ce eh, mu mun yadda, eh, mun yadda, mun san kuma daga wurin Ubangiji ta'ala ya zo.
Su masu rauni kenan.
Kamar su masu rauni, kamar amsar da suka ba su kenan. Ƙari akan haka sai suka ce ai inna bima ursila bihi mu'minun.
Allahu akbar.
Mu mun yi imani da abin da muka ji da Salih alaihi salatu wassalam ya zo da shi.
Na'am.
Qala alladhina istakbaru, waɗanda su kuma suka zama masu girman kai sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun.
Subhanallah.
Mu mun kafircewa abin da kuka yi imani da shi. Fa'aqarun naqa, sai suka soke wannan raƙumar.
Ita wadda aka aje musu a matsayin aya.
A matsayin aya da mu'jiza sun soke ta.
Subhanallah.
Wa atau an amri rabbihim, bayan haka kuma sun yi girman kai, sun bijirewa umarnin ubangijinsu na cewa su bauta masa, sannan kuma la yamassuha bisu.
Mm.
Duka waɗannan umarni na Allah madaukakin sarki, sai suka bijirewa umarnin Allah madaukakin sarki, suka soke wannan, suka karya kafanta, suka kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bayan sun kashe ta, wa qalu ya Salih, sai suka ce kuma ya kai Salih, bayan sun yi duk abin da suka yi, wai i'tina bima ta'iduna, ka ba mu abin da kake da ka mana alkawari.
Mm. Subhanallah.
Ma'ana daman ai ya musu gargaɗi cewa kar fa ku taɓa naƙar nan saboda mai fa ya'khudhukum azabun alim, saboda akwai azaba mai raɗaɗi.
Na'am.
Sai bayan sun soke ta kuma suka ce to ya nuna musu wannan azabar da ya musu tanadi, saboda taurin kai da kuma inadi.
Subhanallah. Na'am.
In kunta minal mursalin, in dai da gaske an aiko ka ne, to tabbas za mu ga alaman cewa wanda ya aiko kan nan ya fi ka ƙarfi, yana da daman ya halakar da mu.
Subhanallah. Mm-mm.
Kamar yadda dukkanin al'ummai waɗanda suka gabace mu sun san duk lokacin da suka shiga wani yanayi na taurin kai, to zukatansu idan an koma asalin fitra na halitta, zukatansu sun san cewa akwai wanda ya halitta wanda zai iya halakarwa.
Na'am. Na'am.
Hatta Fir'auna,
Ko da ba masu imani ba ne.
ko da ba masu imani ba ne.
Mm.
Hatta Fir'auna kaga lokacin da ya zo ya tabbatar cewa yanzu Ubangiji ta'ala wanda yake na gasken, wanda ba shi ba, da kuma wanda shine ya halicci sammai da kasai da wannan kogin da suka shiga, sai ya ce ya yi imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, wanda a wannan lokacin imaninsa ba zai masa amfani ba.
Na'am. Mm. Na'am. Imani da shi. Mm. Subhanallah.
To a nan su ma suna yi ne in kunta minal mursalin, suna izgili ne, amma tabbas ai sun sani.
Ƙwaron gaske.
Fa akhadhatuhum rajfa, sai girgiza ta kama su.
Subhanallah.
Girgiza ta kama su kamar girgizan ƙasa kenan a yanzu.
Na'am.
Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka zama gawawwaki a gidajensu.
Subhanallah.
Ubangiji ta'ala a nan ya ambata mana ƙarshen kissar ne.
Mm.
Kawai abin da ya faru shine ya zo ya ce musu su bauta wa Allah, ga hanya ɗaya madaidaiciya, sun kauce wa wannan hanyar, sai Allah maɗaukin sarki ya halaka su.
Mm. Allah ka tsare mu.
Fatawalla anhum, sai Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya juya baya daga barin inda suke.
Na'am.
Da ya juya baya daga barin inda suke sai ya ce ya qaumi, wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, ya ku mutane na, haƙiƙa na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahtu lakum, sannan kuma na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, amma kun kasance ba kwa son masu nasiha.
Allah. Na'am. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine kissar Annabi Salih alaihi salatu wassalam a cikin suratul A'raf, a dunkulalliyar kissar da Allah madaukakin sarki ya ba mu akan waɗannan bayan Allah.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Malam Umar, kafin mu shiga wata sura a cikin wannan kissar, hakikatan wannan shirin namu yana da rabo mai tsoka a waɗannan ayoyi.
Na'am.
Kaga kafin mu je hutun rabin lokaci mun tattauna da kai akan muhimmancin suna na gari.
Na'am.
Haka kawo misalin yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo wajen tabbatar da sunaye na gari da kuma irin ta'afirinsu da kuma canza sunayen da ba na gari ba.
Na'am.
To a nan a cikin wannan kissar akwai wani abu da na lura da shi, ba kuma kissar Annabi Salih ba.
Na'am.
Mafi yawancin annabawan nan kowane annabi ya zo sai ka ji ya ce ya qaumi abudullah, ya qaumi abudullah, ya qaumi abudullah.
Na'am.
Menene sirrin da ke cikin wannan magana ta su kowane annabi ya zo ya ce ibudullah, ibudullah, ibudullah?
Na'am. To wannan shine idan za mu koma baya, da an ce waiwaye adon tafiya.
Wannan haka yake.
Idan za mu koma baya mu duba mu tuna abin da muka faɗa na cewa akwai usul ko asali guda uku waɗanda annabawa suka gina da'awarsu ko kira zuwa ga Allah da suke akan waɗannan asali guda uku.
Na'am.
Na farko daga cikin asali shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, saboda babu wani dalili na halitta sai dan a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki.
Allahu. Wannan haka yake.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta masa.
Wannan ƙwarai.
Sannan kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Ani Abdullah wa Na'am.
Hakika mun aiko da cikin dukkanin al'ummai, mun aiko da wani manzo wanda yake cewa mutane ku bauta wa Allah, sannan kuma ku kaucewa at-taghut, waɗanda su ne wanda ake bautawa koma bayan Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Na'am. Na'am.
Kaga a nan ya nuna cewa mai asali na farko wanda shine abin da ake aiko annabawa dan shi shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin bauta.
Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa idan ka kula da hatta dukkanin annabawa, zaka samu abin da suke kiran mutanensu kenan zuwa gare shi.
Na'am.
Bayan shi Annabi Salih alaihi salatu wassalam, kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
Akhahum
Shi ma me ya ce musu? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Qala ya qaumi ibudullah. Ƙwaran gaske.
To ka gani, wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Mm.
Sannan kuma bayan wannan sai Ubangiji ta'ala ya hada dukkanin labarai da ya bayar na waɗannan mutanen, zaka samu dukkaninsa magana ne akan shirka da kuma tauhidi.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sun kafurcewa hanyar Allah, sun bauta wa gumakansu ko sun bauta wa waɗansu duwatsu ko sun bauta wa kawakib, taurari, ko sun bauta wa waɗansu wata da rana da sauransu.
Mm. Mm.
Bayan sun gama wannan sai Ubangiji ta'ala kuma ya ce musu to tunda an aiko da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin bauta kuka ki, to kuma sakamakon ku shine kaza.
Mm.
Dan haka dai abin nan yaƙin da dukkanin annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka fara yin sa a cikin mutanensu na asalin farko shine tauhidi da kaɗaita Allah.
Subhanallah. Mm.
Duk wani abin da zai biyo baya na gyara ɗabi'u da barin barna a bayan ƙasa da sauran dukkan wasu abubuwan da za mu amfana daga cikin ƙissoshinsu, to yana bayan tauhidi, yana bayan kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki.
Allah. Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am. To Allah ta malam, wannan yana nuna mana muhimmancin tauhidi kenan ga malamai masu karantarwa da masu wa'azi da ma iyaye. Domin musamman abin da ya shafi tarbiyya a yau, za ga iyaye suna kula da mai ɗansu ya ci, wace sutura ya sa, ina ya tafi.
Na'am.
To amma abin da ya shafi janibi na aƙida ana yin sakaci da shi. Da haka tun da ya annabawan Allah gaba ɗaya da'awarsu abin da suka yi tarayya a kai shine bauta ma Allah shi kaɗai. Kada a haɗa shi da wani a wajen bauta.
Na'am.
To ya kamata ashe mu ma masu tarbiyya ko kuma masu ba da tarbiyya a matsayinmu na iyaye ko kuma a matsayinmu na malaman makaranta mu lura da wannan ainihin bagire kenan.
Gaskiya ne, saboda wannan ai shine abin da ake ce masa foundation ko ɗora yaro akan wani asali wanda a kansa ne rayuwarsa za ta yi kyau.
Na'am. Allahu akbar.
Menene ma'anan a tada yaro akan tauhidi da kaɗaita Allah? Shine dan ya zama ya san girman Ubangiji ta'ala, ya zama mai tsoron Allah cikin dukkanin wani abin da zai aikata lokacin da zai kai uquba ko lokacin da zai balaga ya kai karɓan sakamako mai kyau ko mummuna.
Mm. Mm. Allahu akbar.
A wannan lokacin sai ka ga yaro ya tuna tarbiyyar da aka masa a baya na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da jin tsoron Allah.
Allahu akbar.
Kar mutum ko yaro a yi tarbiyyarsa akan jin tsoron wani.
Mm.
Shi mai da'awa kar ya yi tarbiyyar mutane akan su ji tsoronsa, ya yi tarbiyyar mutane akan su ji tsoron Allah, saboda ko babu shi to akwai Ubangiji ta'ala.
Mm. Allahu akbar.
Akwai lokacin da za a zo wanda shi zai gushe, zai zama ya mutu baya cikinsu, ko kuma dukansu mutanen sun mutu 'ya'yansu ne, idan ba su gadar musu da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin bauta ba, sai shirka kuma da sauran bidi'o'i sai su dawo cikin mutane.
Ƙwaran gaske. Allah.
Wannan yana daga cikin fa'idodi. Fa'ida na gaba shine tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki idan an yi shi yana da tasiri wajen kare al'umma daga faɗawa cikin masiba da bala'i.
Na'am.
Dukkanin wata al'umma da Ubangiji ta'ala ya halaka ta, sababi na farko na halaka wannan al'ummar shine shirka da kafircewa Allah Maɗaukakin sarki da ake a cikinta.
Shine wato shi shirka babu rangwame a cikinta.
Babu rangwame a ciki, saboda Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sannan kuma ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Wannan ita ce sako, wannan shine sako.
Mm.
Saƙon da aka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka gabata na al'ummomi shine me?
Mm.
La in ashrakta, lokacin da za ka yi haɗa Allah da wani, ka haɗa wa Allah maɗaukin sarki kishiya cikin bauta, to la yahbatanna amaluk, aikinka zai wargaje.
Na'am. Allah.
Shirka tana wargaza ayyuka.
Allah ka tsare mu.
Wala takunanna min al-khasirin. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe. Allah maɗaukin sarki ya ce sai mutum ya zama daga cikin asararru.
Allah ka tsare mu.
Na'am.
To algatu mala, a cikin wannan kisa ta Annabi Salih ka yi ishara game da mu'ujiza.
Na'am.
Wato Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Salih mu'ujiza ta naƙa, wato taguwa kenan.
Na'am.
To malam, ne bambanci tsakanin mu'ujiza da karama? Shin a yau za a iya samun wani mutum da wata mu'ujiza ko kuma karama, ko za a iya samun wani mutum wanda Allah ya haɗa mishi waɗannan abubuwa guda biyu, ko yanzu mu'ujiza da karama ta ƙare?
Na'am. Mu'jiza da karama sun haɗu a wani wuri, sun kuma rabu a wani wuri.
Na'am. Na'am.
Inda mu'jiza da karama suka haɗu shine mu'jiza da karama dukansu biyu sun saba wa abubuwa na yau da kullum da mutane suka saba gani. Mu'jiza da karama sun haɗu a wannan ɓangaren.
Na'am.
Sannan mu'jiza da karama sun rabu wajen kasancewar mu'jiza na annabawan Allah Maɗaukakin sarki ne.
Na'am.
Zai iya yiwuwa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa musu duka biyu, saboda mu'jiza ya tafi karama.
Eh, haka yake. Karama ce wa ziyada kenan.
Kasancewar yawa, kasancewar mu'jiza tafi karama kenan, annabawan Allah su suna da wannan abun duka da ƙari.
Na'am. Na'am.
Su kuma shi kuma karama na waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so ne, wanda ake cewa karamatul auliya, waliyan Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so.
Na'am. Na'am.
To a lokacin da Ubangiji ta'ala ya so zai iya ba su wani abu ba tare da su ma sun sani ba. Wani lokacin wanda ya saba wa ɗabi'a saboda son da Ubangiji ta'ala yake musu.
Wanda ya saba ma ɗabi'a.
Misali, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa za ka ga mutum wanda yake mai siriri, za ka iya rena shi ma a ido. Lau aqsama ala Allah la abarrahu.
Allahu akbar.
Da zai yi rantsuwa wa Ubangiji ta'ala ya ce wallahi sai Allah ya saukar da ruwa, to da Ubangiji ta'ala ya saukar da ruwan nan yau saboda wannan bawa nasa.
Ga sha ido ba kowa ba.
Gashi a ido a zahiri kamar mutum ne wanda yake ba kowa ba, dan mutane suna rena mutum idan suka gan shi kamar wani bai mallaki wani abu na duniya ba galibi.
Zai gan shi haka.
Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam.
Na'am.
To a nan shine bambanci tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Karama yana nan har yanzu, sannan kuma har abada masoyan Allah Maɗaukakin sarki, waliyan Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine imanin da ahli sunna, aqidar ahli sunna kenan wal jama'a, cewa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su taqawa suka zama waliyan Allah, ba sa saba wa Allah, suna jin tsoron Allah, ba sa haɗa Allah da wani, sannan kuma sun kasance ba sa shigo da wani abu na addini wanda ba addini ba, kuma sun kasance suna abin da suka fi damuwa da shi a rayuwa ita ce ibada.
Na'am. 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 Wanda ba. Na'am. Allahu akbar.
To waɗannan Ubangiji ta'ala zai iya ba su wasu karamomi waɗanda suka saba wa abubuwa da suke faruwa na yau da kullum.
Na'am.
Wannan kuma mu'jiza ce, wannan aya ɗin wanda Allah maɗaukin sarki ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya, mu'jiza ce wacce Allah maɗaukin sarki ya ba wa Annabi Salih alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa illa wa u'tiya min al-ayat ma min mithlihi amana alaihi al-bashar.
Na'am. Allahu akbar.
Sai ka illa wato an ba wa wannan ayoyi ko mu'jizozi ko dalilai bayyanannu, kamar yadda ya ce hadhihi qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, dalilai bayyanannu da a misalin wannan dalilan a sanadiyan su ne masu yin imani za su yi imani, waɗanda kuma ba za su yi imani ba ko da sun ga wannan dalilin ba za su yi imani ba.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma masu yin imani ana kawo musu wannan dalilin sai kaga sun mika wuya.
Za su yi imani da shi. Na'am.
Na'am.
To alga ta mala, a cikin waɗannan ayoyi na cikin suratul A'raf ka ambaci faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake ce mishi fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana wato ku ambaci ko kuma ku tuna ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku juya a ban ƙasa kuna masu ɓarna.
Na'am.
Wato wannan ayar lokacin da kake hararo wannan bayanin sai ta tuna mu kissar ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci, Imamu Shanqiti mai Adwa'ul Bayan.
Na'am.
Wata rana aka ce wannan malamin ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai tafsiri, kamar yadda ka sani malamin tafsiri ne har ya yi littafin tafsiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sosai.
Sai aka ja mishi faɗin Allah Maɗaukakin sarki wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Sai ya fashe da kuka.
Na'am.
Yana kuka tun daga bayan magariba har aka kira sallar isha'i.
Subhanallah.
Ka ga tazarar da ke tsakanin magariba da isha'i a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan awa ɗaya ne da wani abu.
Subhanallah.
Wato me wani irin tsokaci za ka yi mana game da yin barna a ban ƙasa, musamman wannan zamani? Kaga hanyoyin watsa barna a wannan ƙasa sun yawaita, musamman hanyoyin zamani irin Facebook, WhatsApp da Twitter da waye da makamantansu.
Na'am.
Wani haske za mu ƙara haskakuwa da shi game da hatsarin yin barna a ban ƙasa?
Wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suka gafala galibi, ba sa kula da Abubuwan da suka gabace mu na abubuwan da suka faru a zamanin annabawa, ko kuma ba zamanin annabawa ba, ya zama mutane da abubuwan da suka faru cikin waɗanda suka gabace mu.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu da za mu kula da yanayin yadda wasiyoyin da annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka yi, muka bi su ɗaya bayan ɗaya, to da mun rayu irin rayuwar da muminan zamanin su suka yi.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda ka faɗa, ya ce musu wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Wannan ita ce wasiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a wurare daban-daban.
Na'am.
A wani wurin yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yi ku ɓata ku yi ɓatanci a bayan ƙasa, bayan ƙasa ta zama gyararriya. Kuma ana nufin ɓatanci ba wai ka ɗauki gatari ka je ka rusa gini ko ka rusa masallaci ba shine ake nufi da wannan kaɗai ba.
Na'am.
Ana nufin ɓatanci na dukkan ɓangarorin rayuwa.
Na'am.
Ɓatanci ta ɓangaren tarbiyya,
Subhanallah.
ɓatanci ta ɓangaren wasu suna nuna wa mutane hanyar Allah, wani kuma ya zo yana nuna wa mutane hanyar shaiɗan.
Subhanallah.
Ɓatanci ta ɓangaren aikin gwamnati,
A hadda aikin gwamnati.
har da aikin gwamnati shine abin da ake ce masa alfasadul idari, ko a turanci a ce masa corruption.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine abin da ya shafi
Cin hanci.
cin hanci da rashawa. Wannan babu abin da yake lalata al'umma irin wannan.
Subhanallah.
Duk wata al'umman da ka samu a zamanin nan ta wargaje ta ɓangaren ofisanci ko aikin ofis, za ka samu ta wannan ɓangaren ne ta lalace, ta ɓangaren cin hanci da rashawa.
Subhanallah.
Saboda duk al'umma da ta riƙe gaskiya sai ka samu ta ci gaba, ko da ko ba musulma ba ce.
Allahu akbar.
Duk al'umma da ta riƙe amana da gaskiya da kuma girmama mutane sai ka samu ta ci gaba.
A shi sa aka ga kaman ƙasashen Turawa, wasu ƙasashen ma ba musulmai ba ne, amma komai a tsari wajen bin hanyoyin mota, wajen neman aiki, wajen kula da shiga ofis da fita, sai ga kuma suna lafiya.
Na'am. Na'am. Sosai. Akwai waɗanda ta ɓangaren ofis, akwai waɗanda idan ƙarfe 8 ta yi, ma'ana an gama zuwa ofis, to za a rufe gate da kwaɗo.
Na'am. Na'am.
Ba za a buɗe gate ba sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 lokacin da ya fita. Wannan hake a wasu ƙasashe.
Lokacin da ake tashi.
Saboda me? Saboda a nuna mutane tarbiyya, a nuna mutane cewa lokacin da ka zo aikin gwamnati cikin ofis, sai ka tashi ka fita ba tare da dalili ba, ka bar ofis ɗin, ka fita ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani uzuri ba, to a wannan lokacin fa ka yi barna.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Subhanallah.
Dan a fitanka ɗin, a aikinka da kake na ofis, wani zai iya zuwa da wani abu na al'umma wanda kuma idan ya zo bai same ka ba, shikenan wannan maslahar al'umman ta wargaje.
Ƙwaran gaske. Komai ya tsaya.
Haka nan rashawa da cin hanci.
Subhanallah.
Wani ya kawo rashawa da cin hanci don a masa wani abu. Duk wani rashawa da cin hanci da aka kawo don a yi wani abu, to za a yi shi ne don a cutar da wani.
Subhanallah.
Za a yi shi ne don a cutar da wani, ko a cutar da wanda aka kawo a yi abun a kansa, ko kuma dai alal akalli ya zama wanda aka karɓi haƙƙin a wajensa an karɓa ne ba tare da haƙƙi ba.
Ƙwaran gaske.
Rashawa da cin hanci da za a karɓa daga wurin wani don a masa aiki wanda haƙƙinsa ne, to an karɓa ne wanda an karɓi wannan kuɗin a matsayin zulman wa zura.
Udwan. Subhanallah.
Don haka ɓatanci a bayan ƙasa yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi a yi tarbiyyar yara don guje masa.
Na'am.
Wala ta'thaw fil ardi mufsidin.
Na'am.
Kar ku zama masu ɓatanci a bayan ƙasa, masu ɓarna a bayan ƙasa.
Barna.
Ɓangaren tarbiyya, mutane suna yaɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani kuma zai shiga Facebook ko ya shiga Twitter ko ya shiga wani ɓangaren yanar gizo da namiji ne shi amma zai shiga a matsayin mace yana yaɗa hotuna na batsa na mata, ko kuma aje yana akwai wurare ma wanda aka ware na musamman don kallon batsa.
Subhanallah.
Wanda wani abun da na gani mai hatsari a wannan ɓangaren shine leadership, jaridar Leadership ta Najeriya ta yi wani takariri mai ban tsoro ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi nahiyarmu ko ƙasa ta Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Takririn da ta yi shine akwai wani ɓangare da yake kula da kallon batsa da tsiraici da lalaci daga cikin websites na duniya.
Na'am. Na'am.
Ya fitar da list ɗin ƙasashen da suka fi kowa kallon wannan ɓangaren nasa. Sai Najeriya ita ce ta zama ta farko a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kaga abu ne na hatsari, mai hatsari ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da muke buƙatar mu haɗa kanmu, daidai lokacin da muke buƙatar komawa zuwa ga Allah, mu ta istighfari, mu ta neman Allah maɗaukin sarki ya canza mana, daidai wannan lokacin kuma al'umma suna ta lalacewa, masu ɓatanci suna ta ɓatawa ba dan komai ba, Sai dan sun san cewa ɓatanci a ban ƙasa bayan ƙasa ta kasance tana cikin aminci, sababinsa na farko shine lalacewan tarbiyya.
Musamman jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mutane a yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Na'am.
Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula ƙwarai da gaske don kuɓuta daga azabar Allah maɗaukakin sarki, kuma da kasancewar 'ya'yanmu da jikaninmu da ƙasarmu gaba ɗaya ko yankinmu ko duniyar ma gaba ɗaya ta zauna lafiya, saboda tasirin zunubai akan abin da yake faruwa yana nan bayyananne.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. To malam, na ga mai nuna min lokaci yana ainihin ɗaga min hannu, amma gabanin mu karkare zan so ko da a gurguje ne kaɗan mana tsokaci game da ainihin muhimmancin talakawa a cikin kowane al'amari.
Na'am.
Kaga Annabi Salih alaihi salatu a taslim da ya zo ya yi wa'azi, sai ya zama magoya bayan shi na farko talakawa ne. Har masu kuɗi ko kuma manyan gari suna cewa qala mala'u alladhina istakbaru min qaumi alladhina istad'ifu liman amana. Wato kaga dai su talakawan su suka fara ansan da'awa. Ban san dan tsokacin za ka yi mana ba game da muhimmancin mutanen da ake gansa ba kowa ba a cikin al'umma ko a da'awa ko a wani harka na yau da kullum.
Na'am. To wannan shi ma na da tasiri, kasancewar masu rauni su zama su ne mabiyin mutum a wurin da'awarsa.
Na'am.
Wannan inda a ce shi mai da'awar zai koma zuwa ga nassoshi ma zai ga cewa ai shi wannan shine ma sanadin cin nasara.
Allahu akbar.
Shine sanadin cin nasara. Kamar yadda aka tambayi wannan Hirakal yake tambayan Abu Sufyan cewa su wane suke bin sa?
Abu Sufyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane suke bin sa? Masu raunin mutane ne ko kuma manya daga cikin su? Yake cewa masu rauni.
Allahu akbar.
Ka gani? Haka nan mutanen Annabi Hud da muka karanta.
Da haka duk waɗanda suka fara bi.
Ka gani? Akwai mala'u. Yawa, akwai mala'u a cikin su, su ne suke hana, da'iman suke hana mutane.
Allahu akbar. Da haka shi mai wa'azi ka zo ka buɗe masallaci ko makaranta kaga almajirai da talakawa, ashe ba abun kaskanci.
Ba kaskanci ba ne.
Allahu akbar.
Ba kuma dole ne idan mutum yana da'awa dole ne sai minista wane ya zo masallacinsa. Wannan in yana nuna wani abu to yana nuna ma kamar mutum yana so ne duniya yake so ko riya ko neman matsayi.
Kamar duniya yake abin nan.
Ya zama Allah ne a gabanka, ya zama kira mutane zuwa da kake zuwa ga Allah ba zuwa gare ka ba ko su girmama ka ba. Ya zama manufarka shine isan saƙon.
Allahu akbar. Ba wai wane ne ya ji saƙon ba.
Wane ne ba, dan zai zo a ranar tashin alkiyama wa nabiyun wa ma'ahu rajulun wahid.
Allahu akbar.
Zai zo a ranar tashin alkiyama wani annabi mutum ɗaya ne yake bin sa.
Na'am.
Wa nabiyun wa laysa ma'ahu ahad.
Na'am.
Annabi kaga ya isar da saƙon. To amma har ma ka samu cewa mutum 10 suna gabanka ko mutum 20, wani ma yana da mutum 100 da yawa a gabansa, sai ya gode wa Allah madaukakin sarki.
Ƙwaran gaske. Sai gode ma Allah.
Kuma wannan din ni'ima ce da Allah madaukakin sarki yake wa masu da'awa.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya saka da alkhairi.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, ana nuna mun lokaci yayi, dole mu tattara ina mu ina mu matsaya a nan. Sai dai idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ainihin aron rayuwa, za mu ƙara dawowa da Malam Umar Abdullahi Sade mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan kissa mai daraja ta Annabi Salih alaihi salatu wa atammu taslim. Daga ƙarshe ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.